محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwana musulmi, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan masallaci mai albarka a yau wannan safiya ta Lahadi, 7 ga watan 8, watan Sha'aban, wannan shekara ta 1426 bayan hijira, wanda ya daidai da 11 ga watan Septemba, watan 9, shekara ta 2005 miladiya. Muna godiya ga Ubangiji da ya kaddara mana gabatar da wannan lacca a daidai wannan lokaci, duk da cewa gayyatar ta ta same ni tun watanni da dama da suka wuce baya, amma waɗansu uzurori da dalilai waɗanda suka fi ƙarfi na ban sami iko ba in ansa wannan gayyata sai a yau. Da haka ina baiwa 'yan uwa haƙuri bisa ga jinkirin da aka samu na gabatar da wannan lacca. Matashiyar laccar, kamar yadda a jiya muka tattauna da 'yan uwa da suke sune jami'an da suka wuce gaba don tabbatar da ita, alfirqatun najiya, wato tawagar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ‘yantar da su, ya tsamar da su daga cikin ramin halaka. Su wane ne ‘yantattun al'umma, ko su wane ne tserarru daga cikin al'umma, wanda Allah zai tserar da su daga ɓangarori na halaka a nan gidan duniya, kamar yadda zai tserar da su daga azaba a ranar tashin kiyama? Su wane ne waɗannan mutane? Menene sunayensu in suna da shi, ko menene sifofinsu da ya kamata a ce sun fanta da su domin su zama sun cancanta da ‘yantar da su daga fushin Allah ko azabar Allah? Zan so in nemi izinin ku don in yi matashiya ko mabuɗi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shahararre a wurin kowane ɗaya daga cikin mu, hadisin da al-Imam Abu Dawud ya rawaito cikin sunan ɗinsa, hadisin al-Irbad ibn Sariya, Allah shi kare yadda a gare shi. Saboda hadisin yana da alaka ta kusa ba ta nesa ba da mawdu'in wannan lacca, musamman idan mun bi kalmomin hadisin ɗaya bayan ɗaya da jumlolin da ke cikinsa don fayyace ma'anoninsu. Abinda al-Irbad bin Sariya ke cewa: wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mau'izatan balighatan wajilat minha al-qulub wa zarafat minha al-uyun hatta qulna ya Rasulullah ka'annaha mau'izatu muwaddi' fa awsina. فقال عليه الصلاة والسلام: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومهدثات الأمور، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Ya matso da yawa. Abinda Irbad bin Sariya ke cewa: wa adana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mau'izatan balighatan. Manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi yayi mana wa'azi, wa'azi mai gamsarwa, wa'azi mai ratsa zuciya. Akan ce al-mau'izatul baligha ko al-qaulul baligh, wa'azi mai isarwa ko zance mai isarwa ga dukkan zancen da ya yi tasiri ga zuciyar wanda aka faɗawa. Tasirin zuciyar yana so zuwa ga tasirantuwar gabbai da abin da zuciya ta ji. Dukkan zancen da ya razanar da mutum, ya firgita shi, ya tsoratar da shi Ubangiji, wannan ana kiransa da suna alqaulul baligh.
Shine abin da Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Ka faɗa musu magana da ta shafe su, ta shafi aqidar su da maganganun su da ayyukan su, magana mai ratsa zuciya. To irin wannan wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wa sahabbai. Al-Irbad bin Sariya ya ce tasirin wannan wa'azi da gamsarwarsa ya sa wajilat minha al-qulub, zukata sun firgita, sun tsorata, wa zarafat minha al-uyun, idanu kuma sun malalar da hawaye saboda jin tsoro da razanuwa da abin da manzon Allah ya faɗa musu cikin wa'azinsa. Wannan kuma dama siffa ce ta mummuni, lokacin da duk aka karantar da shi ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka firgitar da shi game da lahira, aka tsoratar da shi game da tsayuwa a gaban Allah ranan da rana za ta kwalle, ranan da babu inuwa sai inuwar Allah, akan ga tasirin hakan a gabansa. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Waɗanda kaɗai suke da siffar imani su ne waɗanda duk lokacin da aka ambaci Ubangiji, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su razana, su firgita, su ji tsoron Allah, su kalli ɓangarorin kasawarsu sama da ɓangarorin da suke ganin suna da kamala a ciki. Sukan dibi janibinsu na sako sama da ɓangaren ayyukan da'a da suka yi, domin zunubi komin kankantarsa a wajensu abu ne mai girma idan an yi la'akari da girman wanda aka sabawa ɗin, shine Allah ta'ala. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, in an karanta musu ayoyin Allah sai su ƙara musu imani da karsashi, wa ala rabbihim yatawakkalun. Mahallu shahid a cikin ayar, idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Kamar kuma yadda Allah ya ce: alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqq. Shin lokaci bai yi ba ga mummunai ta yadda zukatansu za su rinka tsorata saboda ambatan Ubangiji, saboda an tunatar da su Allah? Kamar kuma yadda Allah ce Allahu allazi, abin nan cikin ayar da ke cikin suratul Zumar, wanda ke cewa taqasha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum. Allahu nazzala ahsana hadith kitaban mutashabihan masani. Jamil. Taqsha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha wa man yudlil Allah fama lahu min had. Allah shine ya saukar da littafi. Wannan littafi ya zanto mutashabihan, mai kama da juna, ta yadda nan sashen wahayi ne, can ma wahayi ne, nan akwai balaga da azancin magana, can ma akwai da balaga da azancin magana a ciki. Shine alkitabul mutashabih, wanda yake da kama da juna, yusaddiqu ba'dahu ba'dan, sashen sana gaskata sashi, la yatanaqad, baya tufka da walwala shi alqur'ani. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Inda zance ne na wani wanda ba Allah ba, da an sami kwan gaba kwan baya a cikin sa, amma tunda zancen Allah ne baya warware juna. Shine kitaban mutashabihan masani, kuma ana yawan maimaita karatunsa. Adadin musulman duniya shine adadin da ake karanta suratul Fatiha a yini. Idan akwai musulmai biliyan 1, to ana karanta Fatiha alal aqalli kusan biliyan 15 kenan, ko biliyan 17, domin kowane musulmi zai khamsu salawat a ciki, zai karanta Fatiha so 17 a rakawoyi 17 da ake da su a yini. To kaga kenan biliyan 17, kaga ya zama kitaban mutashabihan masani wanda ake yawan maimaita shi. Taqsha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Zukata da fatun jikin waɗanda suka yi da imani, suke da tsoron Allah, za ga suna razana, suna raurawa, suna makyarketa saboda shi alqur'ani mai girma. A taƙaice dai siffar mummuni ayoyin alqur'ani su yi tasiri akan shi in an karantar da shi, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi tasiri akan sa idan an karantar da shi. Shi yasa sahabbai idanunsu suka malalar da hawaye, wato zukatansu suka firgita. Zarafat wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun, hatta qulna ya rasulullahi ka'annaha mau'izatu muwaddi'. Har muka ce da shi, ya manzon Allah, kamar wa'azin wanda yake mana bankwana, kamar daga yau ka kare magana. Domin al'adar wanda yake bankwana ga jama'a yakan kai matuƙa wajen faɗin abin da ya san zan amfane su, ya kai matuƙa wajen razanar da su abin da ya san zai cuce su.
Da haka sai ce fa ausina ya Rasulullah, kai mana wasiya da wata magana da za mu riƙe. Sai manzon Allah ya faɗi kalmomi tattararru wanda sun tattare dukkan ma'ana da ake buƙata. Yace usikum bi taqwallahi was sam'i wat ta'a. Ina muku umarni da jin tsoron Allah, shine taqwallahi. Sannan kuma ina muku umarni da as-sam'u wat ta'a, ji da bi. Wato kaga a ganin ido kamar al'amura guda uku ne, amma abu guda biyu ne. Domin taqwallahi na cin gashin kansa, as-sam'u wa ta'a da abu guda ɗaya ne. An gane ko? Wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum. As-sam'u kaji sannan kai biyayya. To ita takawa da manzon Allah ya umarni da ita, ita ce wasiyar Allah ga waɗanda suke na farko, ita ce wasiyar Allah ga mutanen ƙarshe. Walaqad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika mun yi wasici ga waɗanda aka bai mu littafi kafin ku, kuma mun yi muku wasici cewa ku kiyaye Ubangiji, ku tsorace shi. Sannan kuma da takawa ake karɓan ayyukan mutane, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sannan kuma takawa ita ce mabudin dukkan wani kunci da dan adam zai samu kansa a ciki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sannan kuma takawa ce ke sa kankare zunubin da bawa yayi, takawa ce ke sa a girmama ladansa, a gwababa sakamakon da za a bashi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Takawa dai tana da tasiri, dan haka manzo Allah ya ce ina muku umarni da yin takawa. Ita lafazin at-taqwa abin da take nufi ittikhazul wiqaya, wato mutum ya riki garkuwa ko hijabi tsakanin shi da duk abin da yake jin tsoro. Ya riki garkuwa da za ta kare shi daga fushin Allah, ya riki garkuwa ko hijabin da zai kare shi daga azabar Allah. At-taqwa ita ce ittikhazul wiqaya. To kuma a jumlata ma'anarta ita ce imtisal al-awamir wa ijtinabin nawahi. Abinda duk aka yi umarni mutum yayi, yayi ƙoƙarin yi, abin da aka ce ya bari, ya bari. To wannan ita ce takawa. Da haka kalma ce dunkulalliya da ta shafi komai na musulunci. Sannan wasam'i wa ta'a, ina yi muku umarni da ji da bi. Wato ku ji lokacin da shugabanninku suke muku umarni, sannan kuma ku yi biyayya, ku aiwatar da umarnin da suka yi muku a aikace. Amma wannan ji da bi cikin abin da yake babu sabawa Allah a ciki, cikin abin da yake babu kaucewa ta farkin manzon Allah a ciki. Wajibi ne yin bin shugaba idan yayi umarni, amma biyayyan nan cikin abin da yake daidai, ba cikin abin da yake sako ba. Dan manzo Allah ce inna mata'atu fil ma'ruf, ana yin da'a ne cikin abin da yake sananne a shari'ance, ba laifi ba, ba kuskure ba. Akwai hadisi sahihi cikin Sahih Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aiki waɗansu sahabbai, sai ya tura wani sahabi ya zama shine shugaba a kansu. Da suka yi tafiyar, wani saɓani ya shiga tsakaninsu, suka fusatar da shi, sai ya hura wuta ya ce su shiga ciki, ku shiga. Suka tsaya, wannan ya kalli wannan, mu shiga ko kar mu shiga? Ya ce ba ni ne manzo Allah ce shugaba a gare ku ba, ko ba an ce ku yi da'a ga shugaba ba, ku shiga. Kamar su shiga, sai ɗaya daga cikin su ce kai, abin da ya sa fa muka bi manzon Allah dan mu guje ma wuta, to ta yaya kuma za mu zo mu bi manzon Allah mu shiga wuta? Gudun wuta ya sa muka yi da'a ga manzon Allah, muka yi imani da shi, kuma yanzu sai mu zo mu shige ta. Suka ce ba za mu shiga ba. Suka ki shiga. To ba yadda zai da su, tunda tafiya ta irin ta ƙasa ko mai tazarar tafiya, kafin a dawo shi ya huce kuma sun shirya. Da suka dawo suka bai manzo Allah labarin abin da ya faru. Sai manzo Allah ke cewa inda sun shiga cikin wutan nan da ba za su fito ba. Inna mata'atu fil ma'ruf, ai ana yin da'a ne cikin abin da yake daidai. Umarnin da ya masa ai na kuskure ne, ba na daidai ba ne ba. Da sun yadda sun bi shi da ba za su fito ba. Sai wannan ya nuna cewa ashe idan shugaba na son a yi masa da'a da biyayya, to sai ya yi umarnin da bai saba wa Allah ba, bai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To irin wannan umarnin sai a bi shi, amma da yayi umarnin zai saba Allah ko manzon Allah, to sai a ƙyale masa kayansa. To shine ma'anar usikum bi taqwallahi wa sam'i wa ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da wanda ya zama amir ɗinku ya zama bawa ne. Kaga ana ganin mai kaskantacciyar daraja. A nan hadisin baya nufin cewa bawa na iya shugabanci a cikin musulunci. Wannan mas'ala ce ta fikihu, bawa baya shugabanci a cikin musulunci. Amma manzo Allah ya kawo wannan a matsayin misali dan mubalaga wajen nuna wajibcin biyayya ga shugaba, ko da zai zama bawa ne, to ga kaida za a yi masa, amma ba dan an shar'anta ku sanya bawa ya zama shugaba akan ku ba. Kamar yadda Allah ya ce kul in kana lirrahmani waladun fa ana Awwalul abidin. Ka ce da su in har Ubangiji yana da ɗa, to ni ne farkon wanda zai yi bauta ga wannan ɗan. Wannan na nuna cewa Allah zai mallaki ɗa ɗin, amma kaiwa matuƙa ne wajen korewa Allah ɗa. Yace wa in ta'ammara alaikum, sai manzo Allah ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Domin duk wanda ya rayu a cikin ku rayuwa mai tsawo, to zai ga saɓani mai yawa. A nan gurin, ya ƴan uwa, manzo Allah na magana da sahabbansa ne, yake nuna cikin su duk wanda ya dogon kwana zai ga saɓani mai yawa. To ina ga wanda ya kawo wannan zamanin da muke ciki yanzu? Idan a wancan lokaci na dab da lokacin annabta mutane na jin kanshin annabta, tufafin da manzon Allah ya yi amfani da su ba su riddige ba, suna nan ana ganin su. Akwashin da ya ci abinci a ciki ko kokon da ya sha ruwa bai fashe ba, an kai juji an jefar. Amma tare da haka ya ce za a ga saɓani mai yawa ciki duk wanda ya dogon kwana cikin sahabbai. To ina ga wanda ya dogon kwana zuwa yau a rayuwar mu? Idan da na da an ce masa fasayar ikhtilafan kasira, a yanzu na za a ce masa fasayar ikhtilafan kasiran wa kasiran wa kasiran, ko fasayar ikhtilafan aksara wa aksara wa aksar. Zai ga saɓani mai yawa, mai yawa, mai yawa matuƙa ƙwarai da gaske. A nan gurin manzo Allah na magana ne a mahanga ta annabta. Ubangiji ta'ala ya sanar da shi abin da zai faru kafin faruwarsa, shi kuma sai yake faɗakar da sahabbai abin zai faru, amma idan ya faru ga magani. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. To ya za ku yi? Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. In kun ga sabanin mai yawa, to lalle ku lazanci sunnata da sunnar halifofi na masu shiryaswa. Halifofinsa shiryayyu su ne Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, domin khilafa ta nubuwa ta ƙunshi zamanin waɗannan sahabbai ne guda huɗu. Duk wanda ya biyo bayan su ba su ba, to baya cikin al-khulafa'ur rashiduna, sai dai a ce yana cikin shugabanni na musulunci, amma ba khalifa ba ne ba. Waɗannan su ne khulafa, domin khilafa ta nubuwa shekara 30 ce, kamar yadda manzo Allah ya bayyana cikin hadisin Muslim. Halifancin da aka yi wa annabi, wato wani mulki da aka gudanar wanda bai yi nesa da gudanarwa irin ta manzon Allah ba, shekara 30 ce. Shine shekarun da waɗannan sahabbai suka yi. Waɗansu malamai suka ce a'a, da Abubakar da Ali da Usman, da Abubakar da Umar da Usman da Ali, ai sun yi shekaru 29 ne da wata 6. Sai kuma Hassan ibn Ali da ya zo ya karɓi halifanci bayan Aliyu ibn Abi Talib, ya yi wata 6 kacal. Da ya ga rikici ya yi yawa, dan a zauna lafiya sai ya danka a hannun Muawiya, ya ce riƙe dan a zauna lafiya. To idan ka hada da wata shidansa shine zai baka shekaru 30 cif da aka yi bayan annabi ya bar duniya ana shugabanci. Da haka a wani kaulin waɗansu malamai ke shigar da Hassan bin Ali cikin khulafa'ur rashidun, waɗansu daga cikin malaman sira ko na tarihi. Waɗansu kuma ba sa yin izina da wata siransa, sukan ɗauka cewa shekarun da Aliyu ya yi da wannan gibi na wata shidan da aka samu duk daidai suke cikin hukuncin shekara 30. A cikin dai matsala ce khilafiya tsakanin, amma abin da nake so in shi ne waɗannan lokuta ko waɗannan shekaru 30 su ne shekaru na halifanci. Duk wanda ya shugabanci a wannan sunansa halifa cikin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, waɗanda suke shiryayyu a karan kansu, masu shiryar da mutane kuma. Sai manzo Allah ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, lalle ku kiyayi kagaggun al'amura, fa inna kullu muhdathatin bid'a, dukkan wani kagaggen abu bid'a ne, wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Wannan gaba ta cewa kowace bid'a bata ce tana da muhimmanci a cikin hadisin, domin tana nuna babu wata bid'a kyakkyawa, dukkan bid'a bata ce. Babu yanda za a yi abin da manzon Allah ya sa masa bata kuma ya zama kyakkyawa, ba zai yiwu ba. Dan idan an yi haka kenan an samu tufka da warwara cikin abin da manzon Allah ya faɗa da kuma wancan abu. Wannan kullu din kuma ɗaya ce daga cikin siyar na umum a wurin malaman usulul fiqh. Idan aka ce jami'a, aka ce kullu, to wannan abu ya zama am kenan, ba yanda za a yi kai da awar taksisi sai in ka samu nassi mukhassis cikin aya ta alqur'ani ko hadisi sahihi wanda ya taksisi ya ce banda kaza. Amma in ba haka ba, al-aslu fil umum, al-aslu fil am an yabqa ala umumihi hatta yarida dalilu takhsis. Asali ga dukkan lafazi am Zai ci gaba da kasancewa am ɗinsa har sai an samu abin da ya yi taksisin sa. Wannan hadisi za mu riƙa ɗaukan waɗansu ɓangarori daga cikinsa. Na kawo shi don ya zama matashiya. Baya ga haka akwai hadisin Ibn Majah wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa iftaraqat al-yahud ala 71 firqa wa iftaraqat an-nasara ala 72 firqa. Yahudawa sun kasu kashi 71, Kirista kuma sun kasu kashi 72. Yace wa sataftariqu ummati ala 73 firqa, al'umma ta ko za ta kasu kashi 73, wa kulluha fin nari illa wahida. Dukkanin kashi 73 nan za su zama ƴan wuta sai kashi ɗaya, su ne kaɗai ƴan aljanna. To wannan kashi ɗaya waɗanda aka ce su kaɗai ne ƴan aljanna, sai aka tambaye manzon Allah su wane ne su? Sai ce humul jama'a, su ne jama'a da suka haɗu akan gaskiya, Qur'ani da hadisi. A wani kaulin aka ce wane ne za su tsira? Yace ma kana ala misl ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, duk wanda ya kasance akan kwatankwacin abin da nake kai yau ni da sahabbai da, to su kaɗai ne waɗanda za su tsira. To kaga wannan hadisi yayi tarayya da wancan hadisi na Irbad bin Sariya wajen fa'idantar da cewa za a samu saɓani a tsakankanin al'umma. Wancan hadisin ya ce ikhtilafan kathira, saɓani mai yawa. Wannan hadisin ya bayyana saɓani mai yawa zuwa ga cewa gida 73 za a kasu, amma a cikin 73 ɗin nan ɗaya ce turbar gaskiya, 72 duk ba hanyoyin gaskiya ba ne ba. Kar ku manta, kila yanzu idan mutum zai ci gaba da kidaya na adadin tawaga-tawaga ta waɗanda suka kauce wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bata suka halaka, kila ya samu cewa yawan su zai fi kashi 72, zai samu da yawa. To amma abin da malamai suke yin magana, ana magana akan manya-manyan kasusuwa, domin ko za ka iya samun kaso ɗaya shi kan shi ya rabu gida biyar. Yanzu idan ka ɗauki sufanci a tasawuf ko a sufiya a matsayin wani gungu na jama'a da suka kaucewa tsarin manzon Allah, to su kuma kansu bai haɗu ba akan tafarki ɗaya, kowa tafarkinsa daban. Domin a cikin sufiya za ka samu tsareka ta attijaniya wanda ba ruwansu da kadiriya, littattafansu daban, littattafan waɗannan daban, waliyinsu daban, waliyin waɗannan daban. A cikin waɗannan kuma za ka sami arusiya, za ka sami burhaniya, za ka samu darqawiyya, za ka samu naqshbandiyya, shazaliya, ƙungiyoyi daban-daban masu yawa, amma dukkaninsu kalmar sufanci ta haɗa su, sai dai a karan kansu sun rarrabu. Idan ka ɗauki shi'a haka sun kasu gida-gida. Idan ka ɗauki shi'a ga ismailiyya, ga al-isna ashariya, al-imamiyya, al-isna ashariya, wanda Ibn Taymiyyah ke cewa waɗannan guda biyu da shi'a al-imamiyya isna ashariya da ismailiyya kafircin su yafi na yahudu da nasara, musamman ismailiyya a cikin majmu'ul fatawa. To kaga a tsakankanin su kuma sun rabu gida-gida. Idan ka ɗauki khawarij su kaɗai sun rabu gida-gida, akwai al-ibadiyya, akwai al-azariqa, akwai an-nusaybiyya da sauransu. Idan ka ɗauki mu'tazilawa sun rabu gida-gida. Dan haka dai kaso da ake cewa kashi 73 ba wai kasan ya takaito ba ne akan wannan. Zaka samu tawaga ɗaya kuma tana da kashe-kashe na cikin gida wanda shi kuma yana da yawa. Kaga abin ila ma la nihaya. Saboda ita bid'a kullum tana ƙara jan mutane ne zuwa wata bid'a. Abinda in bid'a suka yi kansu ya haɗu akan abu ɗaya ne, shine sun saba sunnar Manzon Allah. Amma banda wannan ba abu ɗaya kuma da ya haɗa su a tsakaninsu da juna. Zikiri baya haɗa su, wuridi baya haɗa su, littafi baya haɗa su, wali ɗaya baya haɗa su. Abu ɗaya ya haɗa su shine su duka sun yi wa manzon Allah tawaye. Kuma a bisa ga wannan ka'idar, kai da kace a riƙe sunnar Manzon Allah, bisa ga wannan ka'idar kuma za su yaƙe ka. Duk da sabanin su sun yadda su haɗa kai dan su yaƙe ka kai kaɗai, amma kuma a tsakankanin su kowa bai yadda da kowa ba. Ba abin da zai haɗa ka ga mai shi'a al-imamiyya al-isna ashariya da mai Tijaniya da ɗan qur'aniyun da ɗan sufanci da ɗan qadiriyya da ɗan waye, duk sun yarda su haɗa kai dan su yaƙi Ahlus sunna, amma tsakankanin su kuma ba su yarda da juna ba. Babu yanda za ka ga ɗan Tijaniya ya je lokacin da ake maulidin wani shehi na qadiriyya, ba zai je ba, dai idan ya je tijaniyarsa ta warware sai an jaddada masa. Wannan kaida ne a wajen, sun san wannan.
Babu yanda za a yi jiya aka gama taron Shehu da Maulidin Ibrahim Kaula a Kano, ba ɗan kadiriyar daidai, dan idan ya je kadiriyar ta warware sai an jaddada masa. Amma kuma su duka za su iya haɗa kai don su yaƙi Ahlus sunna. Wannan ita ce kaida, ya kamata ku fahimci wannan. To a ce a nan wurin hanyoyi na barna ba sa iya kidayuwa, amma manzon Allah da ya faɗi kashi 73 kamar yadda na faɗa, ya faɗa ne a matsayin manya-manyan kashe-kashe, amma akwai kaso-kaso na cikin gida wanda ba zai iya kidayuwa ba, wanda ila ma la nihaya. Dan ka'idar bid'a ba ta iya haɗa kan mutane ko rage kan mutane ciki. Ba abin da ke haɗa kan mutane sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan mun fahimci duk abin da na faɗa daga lokacin da na fara zuwa yanzu, to za mu fahimci cewa a ce alfirqatun nadiya suna da siffofi. Daga cikin siffofi na alfirqatun nadiya shine salamatu masdar talaqqi, warakar mabubbugar addinin su. Mabubbugar su ta addini warakakkiya ce tas, don ba su da wata mabubbuga ta koyan addini da ta wuce ababan nan guda uku: littafin Allah, sunnar Manzon Allah a bisa ga fahimtar sahabban manzon Allah magabata na gari. Wannan ita ce mabubbugar addini a wajen alfirqatun najiya. Ba su yadda ba su ce wannan abu addini ne sai in yana da asali cikin Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko ayyukan sahabban manzon Allah sun gaskata shi, shaidu na tarihi na as-salafus salih sun gaskata wannan abu, sannan yake zama addini a wajen su. To amma wanda ba su ba kuwa zai iya yin hujja da mafarki, zai iya koyan addini a cikin mafarki, ya mafarki ga wani abu addini kuma ya tashi yayi da safe. Zai iya yin hujja da maganganun waɗansu mutane da ba ma'asumai ba, ko da sun saba wa magana ta ma'asumi shine manzon Allah, ya mayar da maganar su ita ce hujja ba maganar manzon Allah ba. Zai iya yin hujja da zato, ina zaton kaza ne, ina ganin in an yi haka a samu lada, sai yayi kuma ya sa a yi kawai dan saboda haka yake gani, haka yake kyautata zato, haka yake tsammani. Amma a wajen wanda suke alfirqatun nadiya, da zatansu da tsammaninsu da ina ganin su ba da tasiri wajen yin ibada. Abin da yake da tasiri wajen ibada su, me Allah ya ce, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yaya sahabban manzon Allah suka fahimci wannan aya ko wannan hadisi. Wannan sifa ta farko kenan ta Ahlus sunna, salamatu masdari talaqqi, masdar na talaqqi din su warkakke ne ba gurbatacce ba. Rijiyar da suke ɗebo ruwa, ruwan ta galare gare yake, ba gurbatacciyar rijiya ba ce, ba gulbi ba ne ba da aka yi kai kawo a ciki aka gurbata ruwansa, garau yake. Aya ta alqur'ani, hadisi sahihi bisa ga fahimtar magabata na gari, don sun san abin da Allah ya yi umarni da shi kenan. Allah ya yi umarni da bin littafinsa, ya yi umarni da bin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi umarni da abi tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan shine abin da Ahlus sunna suke tsayawa akai. Ubangiji ta'ala ya ce, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum azaban alima. Lalle wannan alqur'ani yana shiryawa zuwa ga hanyar da take ita ce mafi miƙuwa, mafi zama daidai. Yana yin bishara ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari cewa suna da babban lada, kamar yadda yake tsoratarwa da firgici ga waɗanda suka kafirce ma Ubangiji cewa suna da azaba. Da haka alqur'ani yana shiryaswa, littafi ne na shiriya da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'il akthar alladhi hum fihi yakhtalifun. Alqur'ani yana kissantawa banu isra'ilawa mafi yawan abin da suke saɓani akai, sai qur'ani ya nuna masa ga hanya ta daidai dan su bar saɓani su dawo masa. Da haka alqur'ani shine maganin saɓani daga duk mutanen da suka samu kansu cikin saɓani, kuma da haka yake zama makoma ta farko a wurin musulmai idan an yi saɓani ko an yi jayayya, alqur'ani ce makoma farko. Daga nan sai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tunda Allah ya bayar da shaida ga manzansa cewa baya furuci akan san zuciya, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Abinda duk manzon Allah ya zo muku ku riko da shi, abin da kuma ya hana ku to ku hane shi, abin da ya kawo ku riƙe, abin da ya hana ku ku hanu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim.
Waɗannan ayoyi duk suna horaswa wajen bin, suna yin umarni da yin horo wajen bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hadarin da ke cikin saba masa bisa ga ganganci. Domin duk wanda suke saba manzon Allah bisa ganganci, to su kiyayi fa wata fitina ta same su ko kuma azaba mai girma. Fitina ita ce mutum yayi mummunar cikawa lokacin cikawa, Allah tsare. Duk wanda yake saba manzon Allah da ganganci, to ana masa razani da mummunar cikawa lokacin da ya zo mutuwa. Sannan ana masa razani da firgici da azaba wadda take mai radadi. Waɗancan kaso na ayoyi suna magana Qur'ani, wannan kan hadisi. Ayoyi kuma waɗansu duk sun haɗa Qur'anin da hadisin aure guda ɗaya. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wa shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Man yuti ar-rasul faqad ata Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Qul ati'u Allah war rasul. Ayoyi da dama da suke cewa ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tafarkin sahabbai kuwa ayoyi da dama sun yi nuni zuwa gare shi. Daga ciki akwai suratul Fatiha, ta yi nuni zuwa gaban tafarkin sahabbai. Gabar da ta nuna haka, lokacin da mai karatu yake cewa ihdinas siratal mustaqim, ka shirye da mu tafarki wanda yake madaidaici. Kamar mai tambaya ya tambaya me tafarki madaidaici, sai Allah ce siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su. Wato wannan ya zama fasarar siratal mustaqim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su. To a cikin wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam, karni karnin da ke cikin ta, in karni ɗaya kawai za a yi wa rahama to sahabbai ne. In karni biyu za a yi to su ne na ɗaya sannan tabi'ai. In karni na uku to su ne na ɗaya sannan tabi'ai sannan tabi'u tabi'ina. Dan su suka fi kowa cancantar ni'ima ta Ubangiji. Su Allah yi wa ni'imar zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wani tabi'i ya je wajen Zaid bin Arqam, ya ce lalle Zaid bin Arqam, kai kam ka gamu da alkhairi mai yawa, ka yi imani da manzon Allah, ka gamu da shi, ka yi sallah bayansa, ka fita yaƙi tare da shi, laqad laqita ya Zaidu khairan kaseera. Lalle ya Zaidu ka more da alheri mai yawa. Ni'ima ce kai zamani da manzon Allah, zamani ya hada ku. Ni'ima ce zamani ya hada ku kana mai imani da shi. Ni'ima ce manzon Allah na liman kana mamudinsa a sahun gaba ko na biyu. Ni'ima ce manzon Allah ya riƙe tuta ya wuce gaba kana cikin sojojinsa na yaki. Ni'ima ce kasuwa ɗaya ta haɗa ku a wajen tare da manzon Allah, yana taya hajar ka zai saya ki. Ni'ima ce ka zama sirikinsa, ya aura a gidanka ko kai ka auro a gidansa. Ni'ima ce ya zama makwabcinka. Ni'ima ce ku yi tafiya tare ku dawo tare, ku yi tawafi da sa'ayi tare. Ba wanda ya rabauta da wannan a duniya sai sabon manzon Allah. A ce tafarkin waɗanda Allah ya yi wa ni'ima su ne wa kenan? Sahabban manzon Allah. Haka Ibn al-Qayyim ya wannan bayanin mai tsafta cikin waɗansu littattafansa. Sannan ya sake kawo faɗin Allah ta'ala a suratul Baqara, lokacin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke laƙana wa manzo sallallahu alaihi wa sallam abin da zai mayar da martani da shi ga Yahudawa su da Kirista. Yahudawa da Kirista suka yi da'awar cewa wai idan mutane suna son su zama shiriyu to su zama Yahudawa ko su zama Kirista. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, wai ku zama Kirista ko Yahudu sai ku shiryu. Sai Allah ce kul bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sai da su mu muna bin miƙaƙƙen addinin Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim kuma bai kasance mushriki ba. Sai wannan ya nuna a cikin Yahudanci akwai shirka, a cikin Kiristanci ba akwai shirka, domin akwai bautar wani Allah. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ku ce da su, wato ku musulmai, ku ce da Yahudu, ku ce da Kirista, amanna billahi wa ma unzila ilaina, mu mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar mana, mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim, mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Isma'il, mun yi imani da abin da aka saukar wa da Annabi Musa da Annabi Isa, mun yi imani da abin da aka saukar wa dukkan annabawa da suka wuce. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabe wani cikin annabawan Allah, wa nahnu lahu muslimun, ko mun mika wuya da su. Ku faɗa musu wannan magana. Sai Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan Yahudawan sun yarda sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, to sun shiryu. Mahallu shahid, gabar da take cikin kafa hujjar nan ita ce, kar ku manta aya ta suratul Baqara. Suratul Baqara madaniyya ce, ana magana da sahabban manzon Allah a lokacin ga almuhajirun da al'ansar a hada da juna. Sai aka ce fa in amanu, idan su Yahudawa sun yi imani bi.
Misli ma amantum bi, da irin abin da kuka yi imani. Wannan kuka yi imani da su ake sahabbai. Idan sauran mutane suka yi imani da irin abin da kuka yi imani, faqad ihtadaw, to sun shiryu. Wanda yake zamanin su in imanin sa yana son ya zama imani sai ya irin nasu. Wanda ya biyo bayan zamanin su idan yana son imanin sa ya zama imani sai ya zama irin nasu. Daga nan har tashin kiyama, ku da kuke cikin masallacin nan, in kun yi imani da irin abin da su suka yi, to kun shiryu. Ashe bin tafarkin ya zama wajibi. Wa in tawallau, in ko mutane suka waske suka ki bin tafarkin sahabbai, in suka juya baya ba su bi tafarkin sahabbai ba, fa inna ma hum fi shiqaq, to suna cikin saɓani. Ashe me yake haifar da saɓani? Kaucewa tafarkin magabata. Fa inna ma hum fi shiqaq, su a karan kansu suna cikin saɓani. Kar ku manta da fasayar tilafan kasira, kar ku manta da wasa taftariqu hadhihi al-umma ala 70 ala 73 firqa. Ashe sabanin mai yawa me yake haifar da shi? Kaucewa sunna, kaucewa tafarkin sahabbai, shi ke haifar da saɓani a tsakanin al'umma. Sannan kamar yadda na faɗa, dukkan wata bid'a a karan kanta sai 'ya'yanta sun yi saɓani, ballantana ita da sauran bid'o'in da ba irin ta ba. Dukkan wata bid'a a karan kanta kan 'ya'yanta ba zai taɓa haɗuwa ba akan abu ɗaya, ba zai yiwu ba. Wannan alƙawari ne da Allah, fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Ubangiji ta ce wa man shaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa man shaqiqi rasul, dukkan wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarkin da ba na mummunai ba. Abin tambaya nan gurin, lokacin da wannan aya ta sauka a cikin suratul nisa, su wane ne mummunai a sararin duniya a lokacin da aya ta sauka? Sahabban maza. A ce idan mutum ya bi tafarkin da ba nasu ba, to ka gani, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wato dole nan ayoyi suna nuna cewa ashe mabubbugar addini, hanyar koyon addini cikin sauƙi, hanyar koyon musulunci da sanin sa, ana koyon musulunci ne ta hanyar ayoyi na Alkur'ani da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam ingantattu bisa ga fahimtar magabata na fara da suka wuce a baya a tarihi. Idan mutum ya zo ya ja wata aya ya fassara ta ba yadda suka fassara ba, ya ja wani hadisi ya fassara ba yadda suka fassara ba, to fassara shi ta zama kuskure, fassarar su ita ce ta zama daidai, dan su sun samu shaida cewa akan shirya suke. Kuma an ce wanda ya yi daidai da abin da suka yi yana kan shirya, wanda ko ya saba masa baya kan shirya. Da haka duk wanda fassararsa ta saban banda tasu fassarar, fahimtar shi game da ayoyi ko hadisai game da addini ta sha bamban da fahimtar su, to fahimtar sa ɗin nan rudin ƙwaƙwalwa ne, ba daidai ba ne. Amma fahimtar su ita ce fahimta ta daidai. Da haka wannan ɗaya daga cikin sifofi na alfirqatun najiya kenan, wato suka wato kuɓutar mabubbugar addinin su shine salamatu masdari talaqqi. Sifa ta biyu daga cikin sifofin alfirqatun najiya, haɗuwa. Dan shi yasa ake kiransu Ahlus sunna wal jama'a. Lafazin jama'a din na nufin haɗuwa. Abinda ake nufi haɗuwa, wato aqida su ɗaya. Kar wani ya fahimci haɗuwa na nufin ba za su yi saɓani ba. Ai Abubakar da Umar da Usman sun yi saɓani, Ali bin Abi Talib da Muawiya sun yi saɓani, Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar sun yi saɓani, Ummu na Aisha ta yi saɓani da wadansu, Nana Fatima yar manzo Allah ta yi saɓani da wadansu sahabbai. Amma kuma ba wai kansu ya rabu ba ne ba, kansu a haɗe yake ta hanyar kowa na so wa dan uwansa alherin da yake so wa kansa, yana kima dan uwansa sharrin da yake kima kansa. Amma yana ganin shi fahimtar sa game da kaza ita ce kaza, wancan ma yana ganin fahimtar sa ita ce kaza. Bai ɗauke shi a matsayin tunda ka saba mun yanzu ya zama tsakanin ni da kai kamar tsakanin Annabi da Abu Jahal ko Abu Lahab. Ba su taba ɗaukan juna a haka ba. Sukan yi saɓani wajen fahimta, amma sabanin da baya wargaza kansu ta yadda za su yaƙi juna, su yi gaba da juna. Sukan yi ƙoƙari su girmama junansu, sukan yi ƙoƙari su kaunaci junansu, sukan yi ƙoƙari su zama a haɗe lokacin da wata barazana ta zo musu daga wajensu. To wannan ɗaya daga cikin sufofin Ahlus sunna wal jama'a. Amma sabanin fahimta na nan a tsakankanin su, suna da sabanin fahimta. Abdullahi dan Mas'ud Ya fahimci cewa ya kamata idan mutum ya je aikin haji har ya dawo umara zai abin nan ƙasar zai riƙa yi a tsawon kwanakin da zai yi aikin haji. Usman dan Affan ya fahimci cewa idan mutum ya je aikin haji zai riƙa cika sallah, ba zai ƙasar ba. Amma wannan bai sa shi Abdullahi dan Mas'ud yayi gaba da Usman dan Affan ba, ko shi Usman dan Affan yayi gaba da Abdullahi dan Mas'ud ba, ba su yi gaba da juna ba. Saboda haka wannan gaba ce da ya kamata mu fahimce ta. Sai dai a nan gurin wani na iya cewa da ni, to ya za ka yi da rikicin da aka yi tsakanin Muawiya ibn Abi Sufyan da kuma Ali ibn Abi Talib? Sabanin da aka yi tsakanin Muawiya ibn Abi Sufyan da Ali ibn Abi Talib saɓani ne ya sallama wa Ali ibn Abi Talib, ya yi masa mubaya akan shugabanci. Ali ya cancanci shugabanci, baya inkarin shugabancin Ali, amma shi fa yana ganin ba zai mubaya ba har sai an kama waɗanda suka kashe Usman an yi musu haddi. Ali ibn Abi Talib kuma yana ganin a'a, yanzu kai mubaya'a tukuna kanmu ya haɗu tsakanin musulman Madina da musulman Sham da suke ƙarƙashin shugabancin shi Muawiya da yake gwamna a can. Sannan sai a bi cikin hankali a binciko su wane ne masu laifin, tunda sun riga sun saje cikin taron jama'a ba za a gane su ba, amma za a bi su a zaƙulo su a hankali a gane su wane ne a yi musu haddi din. Shi wannan ita ce fahimtar sa, wancan ma ita ce fahimtar sa. Kaga a nan gurin kowa daga cikin su ijtihadi yayi, ba wanda ya gina akan san zuciyarsa. Ali bin Abi Talib ba ra'ayin sa yake ginawa ba a wannan lokaci, Muawiya ba ra'ayin sa yake ginawa ba, ijtihadi ne. Shi ko mai ijtihadi ɗayan biyu ne, ko dai ya dace da daidai yana da lada biyu, ko ya kuskure yana da mai lada ɗaya. Galibin Ahlus sunna sun tafi da cewa Ali bin Abi Talib matakinsa shi yafi zama daidai, dan haka shi ke da lada biyu. Muawiya duk da yana da uzuri amma ba yayi kuskure, sai dai tunda ijtihadi yayi yana da lada ɗaya. Ka'idar da Ahlus sunna suka tafi akai kenan. Amma me ya kawo rigimar? Abin da ya kawo rigimar shine adadin sojojin Aliyu fa ba wai duk sahabbai ba ne a bayan Aliyu. Sahabban da ke ciki kila ba su kai kashi 3 cikin 100 ko kashi 5 cikin 100 ba, 95 cikin tabi'ai ne, wanda tabi'ai ba dukkan su ba ne adalai, asali ma ba dukkan su ba ne mutanen kirki. Kamar yadda wanda ke ƙarƙashin Muawiya ba dukkan su ba ne sahabbai. Sahabban da ake ciki yan sun yawa su kai 10 cikin 100, yayin da ragowar sojojin 90 cikin 100 ba wai sahabbai ba ne ba. Kaga a nan a jingina yaƙin zuwa ga sahabbai ma shi kansa kuskure ne. Kila za a jingina wa sahabbai yaƙin idan an lura da shugaban da ke nan ɓangaren sahabi ne Ali bin Abi Talib, wanda ke kan ɓangaren sahabi ne Muawiya. Akwai sahabbai kaɗan tare da Aliyu, akwai sahabbai kaɗan tare da Muawiya, amma galibin rundunar Aliyu da galibin rundunar Muawiya dukkanin su ba sahabbai ba ne ba. Kuma a cikin su akwai makiya musuluncin da aka riƙa amfani da su, wanda ko za a yi sulhu, akwai lokacin da har aka yi sulhu aka tsagaita wutar yaki. Akwai waɗanda bakin su ɗaya tsakanin masu goyon bayan Aliyu da kuma masu goyon bayan Muawiya, sai wani ya ce za mu kawo muku hari, idan mun kawo kuma yadda masani dan mu rikita gayyar. Da gangan fa su kawo waɗannan hari, wanda ba sahabbai ne suka yi wannan ta'addancin ba. Sahabban da ke ciki sun yi shuhura a cikin yaƙin dan su ne shugabanni, amma mabiyan ba sahabbai ba ne ba. Da haka yana da kyau mu karanta wannan tarihin. To kaga a nan gurin wato wannan shine abin da za mu ce niyyar da ta tunkuɗa Ali bin Abi Talib har ya ɗauki makami dan yin yaƙin, dan ya ga waɗansu 'yan ta'adda da suke nema su yi barna, ba dan shi Muawiyan a karan kansa ba. Niyyar da ke tare da Muawiya ba dan Aliyu ba, dan ya ga waɗansu daga nan gurin waɗanda yake ganin cewa ba su da cancantar su yi wannan, yayi wannan, amma kowa daga cikin su yi ijtihadi. Shi ko mai ijtihadi ko yayi kuskure yana da lada ɗaya, in ya dace da daidai yana da lada biyu, kamar yadda manzo Allah ya faɗa bisa ga nassi. Ɗaya kenan. Na biyu, nassi na Alqur'ani ya nuna cewa ko da mun yaƙi da juna ni da kai, wannan yaƙin bai mayar da ni kafiri ba, kai ma ya mayar da kai kafiri. Da wanda aka yaƙa da wanda ya yaƙe shi ba sa zama kafirai, sai dai su zama makurar suka ce mummune masu zunubi. To shi ko mummune mai zunubi za a kalli zunubinsa ne da kuma ayyukansa na kirki ranar tashin kiyama, wanda ya rinjayi ɗaya a kan shi sakamako ke tafiya. Fa amma man saqadar mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. Kaga idan aikin kirki yayi yawa sai a manta da wancan zanubin, idan aikin barna yayi yawa sai a manta da wancan aikin lada din, ma'ana wanda ya rinjaye wani. To tsakanin kuskuren da za a ce wani sahabi yayi da aikin alkhairin da suka yi, wanne yafi yawa? Alkhairin. Sannan kuma gashi ya riga ya gabata cikin Alqur'ani, Allah ya zana radiyallahu anhum wa radu anhum, wanda ta shafi su sahabban gaba ɗaya. Kaga maganar manzo Allah ya kalli wanda suka je yaƙin Badar gaba ɗaya, ya ce kamar Allah ya leko ne ya kalle ku ya ce kai daga yau ku yi duk abin da ku ga dama.
Ba abin da zai hana ku shiga aljanna, an gafarta muku. To waɗannan bai kamata kenan ka kalaci ɗaiɗaikun kurakuransu ba, ka manta da yawan ayyukan alkhairinsu. Sai wanda yake halakakke shine zai ɗauki wannan. To da haka nan gurin kaga wannan shine, da haka yaƙar juna baya nuna kafirci. Kila ka ce da ni, ah, ya manzon Allah ya ce idzal taqal muslimani bi sayfihima fal qatilu wal maqtul fi nar. Idan musulmai guda biyu suka haɗu da makamansu, to da wanda aka kashe da wanda ya kisan duk yan wuta ne. Sai sahabbai suka ce fa hadal qatil fa ma ba'al maqtul, mun yadda wannan wanda ya kisa zai shiga wuta, shi wanda aka kashe me laifin sa? Sai manzo Allah ce li'annahu kana harisan ala qatl sahibi, domin shi ma yana kwaɗayin ya kashe dan uwansa inda ya samu dama. Sai ce kware wannan hadisi haka yana nan cikin sahih Muslim, amma me ma'anarsa? Cewa al-qatil wal maqtul fi an-nar yana cewa da al-qatil da al-maqtul kuma sun zama kafirai. Ana maganar wuta hatta ga mummuni mai sabo, ba sai kafiri ba. Sai dai bambanci shine kafiri zai shiga wuta ya dawwama, mummuni mai sabo zai shiga a yi masa zunubi gurgurdan laifinsa, ƙarshe a cire shi a kai shi aljanna, ba zai dawwama a ciki ba. Maganar shiga wuta ba ta nuna mutum ya zama kafiri, mummuni ne mai sabo. Sannan maganar shiga wuta game da shi an faɗa dan a razanar da shi, a firgitar da shi, tare da cewa akwai yiwuwar Allah ya yafe masa, tunda ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika, yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Ya cancanta shiga wutar, amma Allah ce na yafe tunda abin bai kai shirka ba. Kaga har yanzu bai zama kafiri ba kenan. Sai ka sake koma kila wani hadisin ka je ka ce ah, to ai manzo Allah ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kar ku zama kafirai bayana ta yadda sashin ku zai riƙa kashe sashi. Wannan ya nuna kisan kai ya zama kafirci ne. A wannan kai ne ka fahimta ka. Manzo Allah kan faɗi kalmar al-kufru akan babban laifi dan kausa harshe, ba dan mutum ya fita daga musulunci ba. Ai ya ce abu guda biyu kafirci ne, kukan mutuwa da kuma alfahari da kabila. Manzo Allah ce kafirci ne, amma duk malamai sun yi ijma'i wannan baya fitar da mutum daga musulunci. Sannan Allah da kansa ya ce wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Ya ce eh qatatalu, sun yi mai, sun yaki, a cikin yaki sun kashe juna, sun kona dukiyoyin juna, amma Allah ya sa musu suna mummunai. Wa yan ta'ifatani minal mu'minina, bai ce minal kafirina ga ya ce ikatatalu tare da cewa ya sa musu suna mai mummunai. Sannan sai ce fa aslihu bainahuma, ku sulhunta su. Saboda ne aka ce musulhunta su? Dan su kafirai ne ko dan mummune ne? Yanzu idan America da Ingila suna yaƙi sai mu je mu musu sulhu, suka ci suna mana. Amma idan da Saudiya da Kuwait suna faɗa sai a ji a sulhunta su. Fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Sai ce innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Fada da za mu yi baya fitar da mu daga musulunci dan mun yi fada. Da haka irin waɗannan nassoshi yana da kyau mu fahimce su a mahanga ta ilimi, tataccen ilimi, nagartaccen ilimi. Da in ba haka ba sai mutum ya jingina wani abin da bai dace ba zuwa ga magabata na gari. Da haka dai a taƙaice a nan gurin ina so in ce mana yana daga cikin miza ko sifofi na alfirkatun najiya shine haɗuwar kansu. Sukan yi ƙoƙari su ga kansu a haɗu, kuma haɗuwar kan nan ba akan barna ba, haɗuwar kai akan abin da yake daidai. Ka yadda da alkur'ani da hadisi bisa ga koyarwar sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, ni ma na yadda da wannan. Wannan shine hujjarka, wannan ita ce hujjata. To kaga kanmu ya haɗu kenan, amma ba haɗuwar baki ba cewa mu manta da sabanin da ke tsakaninmu. A wannan kuskure ne, ba yadda za a yi manta, kai ma ba za ka manta ba, ƙarya ne. A mu yi juna nasiha, mu yi juna gyara game da sabanin da ke tsakaninmu, wannan shine daidai. Shi yasa da muka samu saɓani tsakankanin yan uwa da sunna, wani ya ce ayi sallama ɗaya kawai a cikin sallah, kuskure ne ayi biyu, wani ya ce ayi biyu, an ce a to kowa ya riƙe nashi, so aka ya koma zuwa ga hadisi. Da aka samu saɓani, wani ya ce ayi kabalu, wani ya ce ayi sadalu, an ce kowa ya riƙe nashi, mu manta da sabanin mu, sai aka ce a koma me, a koma zuwa ga hadisi. To kaga wannan shi daidai, tafarkin daidai shine idan an yi saɓani sai a koma zuwa ga hadisi. Sai dai kar ka yake ni bisa ga wannan sabanin ko ni in yake ka, sai dai in baka gamsu da hujjata ba in yi ƙoƙarin gamsar da kai, in ban gamsu da dalilin ka ba ka yi ƙoƙarin gamsar da ni. Har yau da gobe in kana yi dan Allah zaka gane gaskiya, in ina yi dan Allah zan gane kafi ni gaskiya. An yi saɓani tsakanin Imam Shafi'i da wani bawan Allah akan wata matsala ta fiqhu, ga fatawar Shafi'i ga fatawar wancan, da suka yi zunuban ƙwarya tun bayan sallar isha'i har zuwa asubahi sannan suka gama.
Wannan ya kawo hujjansa, wannan ya kawo hujjansa. Da aka tashi, Imam Shafi'i yana cewa kafi ne gaskiya, na gano akan kuskure ne. Shi kuma yana cewa ni kuma da hujjojinka sai kamar kafi ne gaskiya. Saboda kowa daidai yake nema, kowa daidai yake nema, ba wanda yake son kawai tabbatar da matsayinsa shi ko tabbatar da kwanji, ba wannan shi da gabansa ba, ina ce daidai dan abi. Wannan shine tafarkin magabata. Da haka haɗuwa a wuri ɗaya, haɗuwa akan ka'ida ɗaya yana ɗaya daga cikin abin da Ahlus sunna wal jama'a suka yi fice da shi. Sannan abu na uku daga cikin sifofin Ahlus sunna wal jama'a, ɗaukan addini gaba ɗayansa, ba wani ɓangare banda wani ɓangare ba. Duk yawanci yan bid'a zaka samu sun ɗauki wani ɓangare ne sun rabu da wani ɓangare, ba za su ɗauki addini kacokan ɗinsa ba. Shi kuma addini kacokan ɗinsa, kaga janibin aqida, wato abin da ya shafi imani da rukunansa, musulunci da rukunansa, abin da ya shafi ɗayantakar Ubangiji, annabta, ranar tashin kiyama, alghaibiyya da gaibu, gaibun da ya wuce da, kamar labarin mutanen da suka shuɗe baya, gaibun da zai zo nan gaba a cikin kabari, gaibun da zai zo nan gaba gobe kiyama, hawan ayyuka, hawa kan sirati, duk gaibu ne. Masail irin waɗannan suna ake kira al-masail al-ilmiyya ko al-masail al-i'tiqadiyya, mas'aloli na aqida, mas'aloli na kudircewa a zuci. To mutum dole ya masa kyakkyawar fahimta a mahanga ta Qur'ani da hadisi, a mahanga ta daidai. Sannan sai a ɗauki ash'air ta'budiyya, abin da shafi ibadoji na yau da gobe, ibada, sallah, azumi, zakka, aikin haji da sauransu, duk ana ta yi. To kaga wannan ibadat kenan. Sannan sai a ɗauki janibi na abin da ake kira wato ainihin al-akhlaq, ɗabi'u da halaye na gari, haƙuri, kyautayi da kyauta da karamci da jarunta da sanin ya kamata da ihsani da kyautata zance, sauran al'amura irin waɗannan, ka'idar zaman tare ta maƙwabtaka ta mutum da iyalinsa, wannan duk addini ya magana kai. To akwai cikin yan bid'a wani sai ya ɗauki wani ɓangare ya ƙyale sauran ɓangarorin, amma ahli suna suka ɗauki addini gaba ɗayansa. Kamar yadda buga guda uku sai suka ɗauke ta gaba ɗaya, Qur'ani, hadisi bisa ga bayan sahabbai. To waɗansu yan bid'a sai su ɗauki Qur'ani kadai, ba ruwansu da hadisi, ba ruwansu da maganganun sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Su ko ahli suna sun hada duka sun ɗauka. To haka idan ka zo wajen ibada, wajen abin da aka kira addini, ahli suna suka ɗauki addini ne gaba ɗayansa, amma waɗansu daga cikin yan bid'a sai su ɗauki ɓangaren ibadat kadai. Ko da cikin ɓangaren ibadat sukan ɗauki janibi na raqa'iq, zikiri, salati, su ba shi muhimmanci wani lokaci sama da sallah. Addu'a a ba ta muhimmanci wani lokaci sama da me, sama da sallah. A yi sallar minti 5 amma addu'ar minti 15. Kaga babu tawazun, babu balancing a tsakankani da juna. A sallar dandana an kare, amma addu'ar ana cewa ku karanto kaza, ku karanto, sai karantowa kuke har kun gaji ba a kare ba. Kaga babu balancing kwata kwata sauransu. Sannan ko ga mutum ya ɗauki ibada yana ta yi, amma da ka tambaye shi mas'aloli na tauhidi na ƙasa bai san su ba, bai kuma ba su muhimmanci ba, ko ba ɗaukan su da muhimmanci. Akwai kuma wanda ya zo ya ɗauka shi addinin ma kyakkyawan hali shine addini. Ko mutum baya da sallah, in yana da kyakkyawan hali, yana da tsare alkawali, yana da amana, yana da kaza, yana da kaza, ya wannan kyakkyawan hali da tsare alkawali har arna ma suna yi. Har turawan Ingila da na Belgium duk suna da cika alkawali da kyakkyawan hali, amma arna ne kuma jahannama khalidina fiha za su tafi. To me ya kawo cikas akan wannan shine fahimtar kawai wani ɓangare na addini a madadin a ɗauke shi da me gaba ɗaya. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Wato ya ku waɗanda suka yi imani, ku shiga cikin musulunci ka tokan ɗinsa. Wato ba daidai ba ne baka ɗauki wani ɓangare na addini ka ƙyale wani ɓangaren, a'a, wajibi ne ka ɗauke shi gaba ɗaya. Wannan sifa ta uku kenan. Sifa ta huɗu cikin sifofin Ahlus sunna wal jama'a ko al-firqatun nadiya, yajma'una bainal khawfi war raja, suna hada tsakanin kyakkyawan fata game da rahmar Ubangiji da kuma jin tsoron azabarsa. Waɗansu yan bid'a za ga ba ruwansu da jin tsoron Allah, saboda sun lura da faɗin rahama sai sa rai yasa suka manta da tsoro. Waɗansu yan bid'a sun kalli janibin tsoro, wannan sai ya hana su sa rai game da faɗin rahama. Amma Ahlus sunna yajma'una bainal khawf war raja, suna jin tsoron azabar Ubangiji, sannan kuma suna kyakkyawan fata game da samun rahamarsa, suna sa rai game da rahamarsa. Jama'u bainal khawf war raja, wannan kuma ita ce hanya ta gari, shine tafarkin annabawa. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Allah madaukakin sarki ce lalle sun kasance suna gaggawa cikin ayyukan alkhairi kuma suna bautata mana ragaban dan kwaɗayin ladan mu wa rahaban dan jin tsoron azabar mu. Amma za ka samu waɗansu daga cikin sufaye ya ce shi baya jin tsoron Allah, haka yake cewa. Wani kuma ya ce shi ba ruwan shi da rahama, shi kawai yana bauta Allah dan yana son Allah amma ba dan aljanna ba.
Ba ruwan shi da wata aljanna. Har ma sai ya kawo wata falsafa shaytaniya, wani tunani daga shaytan, wato ya ce da kai wai to yanzu kai da kake bauta Allah dan saboda kana son aljanna ko dan kana jin tsoron wuta, a yau idan Allah ya shafe wutar ya shafe aljannar, to za ka yi bautar ko ba za ka yi ba? To a nan gurin abu ne mai sauƙi ka ba shi ansa, sai ka ce da shi a yanzu akwai aljanna ko babu? Ni na yadda akwai aljanna, Allah ya bani labari. Yace wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. An riga an tattale ta, kaga uiddat fi'il madi ne mabni lil majhul, an tattale ta, yanzu haka akwai aljanna, yanzu haka hurul ilmi suna ciki. Tunda manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ba wani mummuni a duniya da matarsa za ta bakanta masa rai face hurul ilmi din da aka tanadar masa ta leko ta ce masifaffiya ya huta da ke zo nan kwanan nan zai rabu da ke. Wannan ya nuna akwai aljanna yanzu haka. Ni na yadda akwai aljanna. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce akwai wuta, an riga an yi ta. Wattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Uiddat kaga fi limadi ne, an riga an tattale ta, ba wai nan gaba za a yi ta ba. Saboda haka ni yanzu ina bautawa Allah dan jin tsoron wuta, ina bautawa Allah dan kwaɗayi in shiga aljanna, tunda Allah ya faɗa min in yi hakan, ya nuna akwai kuma ya nuna yanzu an halice su. Amma wannan tambaya ta ka bari sai ranar da aka shafe wutar aka shafe aljanna sai ka zo ka yi ta, sai in baka ansa. Amma yanzu dan me zan baka ansa akan abin da babu shi? Kai yanzu kana cewa in an shafe wuta, in an shafe aljanna za ka yi bauta ko ba za ka ba? Sai in ce ka bari in an shafe din ka tambaye ni, kuma zan baka ansa. Amma yanzu akwai maganar in an shafe daban, yanzu akwai ba a shafe ba. Kuma Allah ya ce wattaqun nara, ku ji tsoron wuta, kai ka ce baka jin tsoron ta, ka ce a ni ba zan ji tsoro ba. Allah ce ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara, kace ni ba ruwana. Haka sufaye suke cewa wasu ba sa jin tsoron wuta kuma ba sa son aljanna. Haka gulatu sufiya suke faɗa. Har suke kawo kisa ta wata Rabi'atul Adawiyya cewa wai ta tambayi almajiranta, kai dan me kake bauta? Wani ce dan ina son aljanna. Tace ashe kai lebura ne, lebura wanda zai leburanci da yamma na za a bashi sakamako. Kai ba me yasa kake bauta? Yace ni ina bauta dan ina jin tsoron wuta. Tace kai ma lebura ne, wanda zai aiki safe zuwa yamma yana buƙata a bashi sakamako. Ni ina bautawa Allah ne dan ina son Allah ba dan wuta ko aljanna ba. Kaga wannan tanakudi ne. Duk yadda take son Allah ta kuma manzon Allah son Allah. Amma manzon Allah gashi nan hadisi cikin Sahih Bukhari baya kwanciyar barci sai ya ce Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak, ya Allah tsare ni azabar ka ranar da zaka tayar da bayinka. To sai mu ƙyale hadisin Bukhari kawai mu je mu kama maganar Rabi'atul Adawiyya, mun sai ta ina take ma a dai ba zai yi ba. Sannan gashi ya koya mana cikin hadisin Muslim, idan yayi sallah baya, idan ya kammala tahiyya da salati baya yin sallama sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal. Gashi nan kuma malam Ismail ya kawo ya ce mu riƙa yi. Sannan kawai sai mu ƙyale duk waɗannan maganganun mu je mu kawo magana wata Rabi'atul Adawiyya. Kaga ai idan mun yi wannan mun yi kuskure, ba daidai muka yi ba. Ya ana magana manzo Allah za a yi magana Rabi'atul Adawiyya. Da an ce manzon Allah kowa ya san, duk musulmi ya san eh manzon Allah ne wanda aka haifa a Makka ya hijira zuwa Madina, malaika Jibril ya zo wajen sa da Alqur'ani. To Rabi'atul Adawiyya fa a wani gari? Wani gari ta rayu, wani gari ta hijira? Duk wannan kuma shikenan sai mu bar magana manzon Allah mu je mu kama wata wanda mu sani ba. Ma'ana dai abin da nake so in ce a nan gurin, lallai tafarkin daidai shine mutum ya bauta ma Allah bisa ga tsoron rahama, ya bauta ma Allah bisa ga kwaɗayin aljanna. Wannan kadarko guda biyu akan su ake gina bauta. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wato jin tsoro da fatan samun rahama, wannan akan sa ake gina bauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya samu wani bawan Allah yana rashin lafiya, ya je duba shi, ya tambaye shi ce wani hali kake ciki, kaifa tajidu nafsak, wani tunani kake yi? Yace idan na tuna girman zunubi na sai tsoro ya kama ni, in shiga cikin razani da firgici. In na tuna fadar rahamar Ubangiji sai in sa rai. Sai ce babu yanda za a yi Allah ya karɓi ran bawa a cikin irin wannan tunanin face sai Allah ya amintar da shi daga abin da yake jin tsoro, ya tabbatar masa abin da yake fatan ya samu. Kaga wannan sai da shi Allah bayar mu tafi akan haka. Shine wani mai hikima ke cewa wa bainar raja Wal khawfi kun misla ta'irin wa khaf min azabin warju min wus'i rahmati. Yace tsakankanin al khawfu, jin tsoron rahama, da kuma arraja, fatar fata, wato jin tsoron azaba da kuma fatan samun rahama, kun a nan ya kamata ka kasance misla ta'irin, kamar tsuntsu tsakanin fuka-fukai guda biyu. A ga wannan hikima ce, ma'ana jin tsoro a ɗaya gefen, sa rahama a ɗaya gefen. Tsuntsu baya iya tashi sai da fuka-fukai guda biyu. In fuffuke ɗaya gare shi zai iya tashi? Sannan sai an samu balansin da attawazun, daidaituwa da juna tsakankanin fuka-fukan kafin ya tashi. In wani fuffuke ya fi wani nauyi, zai iya tashi? In za a ɗaura masa tsakuwa ya tashi ne, sai da a ɗaura a kafarsa, amma inda za a ɗaura a jikin fuffuke ɗaya ba zai iya tashi ba, dan sai an samu balansin. To haka ake so a samu balansin tsakanin alkhawf da arraja. Wa khaf min azabin warju min wus'i rahmati. Yace ka riƙa jin tsoron azabar Ubangiji, ka sa rai game da yalwar rahamarsa. Fa mahdur raja amnun wa mahdu makhafatin iqabun. Lalle tsabar fatan samun rahama ba tare da jin tsoro ba amnun, mutum ya samu kansa cikin wato al'amnu min makarillah kenan. Allah ce afa aminu makarallah fala ya'munu makarallah illa al-qawmul khasirun. Kenan to fatan rahama kawai kake baka jin tsoro, ya zama al'amnu min makarillah kenan. Allah kuma ya ce ba mai amintuwa daga azabar sai ya hawo mutum mun tsira sai wanda yake hasararre. Wa mahdu makhafatin iyasun, ba iqabun ba. Wa mahdu makhafatin iyasun, tsabagen jin tsoro kuma ba tare da sa ran rahama ba, wannan ya zama iyasun, ɗaya da tsammani daga rahama din kenan. Allah kuma ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim la ta'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillah illa alqawmul kafirun. Da haka dai akan hada al-khawf ar-raja, wannan shine tafarki na daidai, kuma sifa ce daga cikin sifofi na Ahlus sunna wal jama'a. Sannan sifa ta biyar daga cikin sifofin Ahlus sunna wal jama'a, yaɗa abin da suka yi imani da shi ga jama'a. Ba sa imani da abu su riƙe su kadai ba tare da sauran mutane ba, suna yaɗa shi ga jama'a. Yana daga cikin sifa ta Ahlus sunna wal jama'a shine kwaɗayi wajen yaɗa da'awa. Duk inda kaga an daƙile ba a yaɗa da'awa, to ka tabbatar yan bid'a ne a wajen. Duk inda kaga ana motsi a yi wa'azi a faɗakar, wanda bai musulunta ba a jawo shi, wanda ya musulunta a karantar da shi, to sifar Ahlus sunna kenan, sifa ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyantar da su akai. Ya tura Abdullahi ibn Umm Maktum da Mus'ab ibn Umair zuwa Madina dan su yada da'awa kafin ma manzon Allah ya hijira zuwa Madina. Su suka yi masa sharar fage ta zuwa Madina, suka musulantar da wani kaso mai yawa na adadin mutane kafin manzon Allah ya zo. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Mu'az bin Jabal zuwa ƙasar Yaman dan ya je yada da'awa. Har manzon Allah ya bar duniya Mu'az bai dawo daga Yaman ba. Daga baya ma aka sake tura Ali bin Abi Talib. Lokacin da manzon Allah zai je hajjin bankwana, Aliyu ba daga Madina aka tafi da shi ba, ya ji manzon Allah ya taho daga Madina, shi kuma ya taho daga Yaman dan a haɗe a Makka. Har da ya zo miƙati zai ɗauki ihrami, bai san wani irin ihrami manzon Allah ya ba. A lokacin ba waya, ballantana ya buga waya ya tambaya manzon Allah wani ihrami ka ɗauka, ba wata hanyar sadarwa. Sai ya ce ya Ubangiji, na yi ihrami irin abin da manzon Allah ya yi, yan nan haɗu na tambaye shi ya faɗa min na ci gaba da yin sa. Daga miƙati haka manzon Allah, dan manzon Allah ya ɗauko miƙati daga Zulhulaifa, Ali bin Abi Talib daga Yalamlam, kaga miƙatin ya sha bamban, ba su haɗu ba. Yace ahramtu bima ahrama bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na yi ihrami da abin da manzo Allah ya lokacin bai san manzo Allah ya ba, sai da aka zo aka haɗu ya ce manzo Allah wani irin ihrami ka ɗauko ne? Yace kirani. Yace to ni ma kirani kirani ita ta haka. To kaga a nan wurin ka duba yadda manzo Allah ya tura su zuwa ga yaɗa da'awa, kuma ka duba yadda manzo Allah ya tura su zuwa ga ya tura sahabbai zuwa ga sarakunan zamanin sa a wancan lokaci. Ya tura zuwa ga Najashi na Habasha da wasiƙa da wani sahabi da zai kai da wasiƙa ta kiran shi zuwa ga musulunci. Ya tura zuwa ga Kaisar na Rome, ya tura zuwa ga Kisra da daular Farisawa ko Fashawa, ya tura zuwa ga Al-Muqawqis a Misra da sauran sarakunan zamanin su, duk ya tura musu masu da'awa. Kuma haka suke kai wajen yaɗa da'awa. Addinin musulunci bai shigo Egypt ba sai lokacin Umar dan Khattab. A lokacin wato Amr ibn al-As ya zo aka buɗe ƙasar Egypt, musulunci ya shigo, amma lokacin manzo Allah bai shiga ba. Addinin musulunci bai murkushe daular Ruma da Farisawa ba sai lokacin Umar dan Khattab. Amma a lokacin manzo Allah Ruma suna nan suna abin nan ɗinsu, ba shiga daular an karya su ba. An yi gazo su mota a lokacin manzo Allah, yaƙi ne a matsayin mabudi.
Amma ba a karya daular ba sai lokacin Umar dan Khattab. Ba a karya daular Fashawa ba sai lokacin Umar dan Khattab, mutanen Farisa. Duk wannan ya nuna kwaɗayin Ahlus Sunna wal Jama'a wajen yaɗa me? Wajen yaɗa da'awa. Kuma da haka suka yi imani da jihadi, illa iyaka sun yi imani da jihadi tare da kiyaye dokoki da sharuɗan da ake buƙata kafin a yi jihadi. Wannan yana daga cikin tsari na Ahlus Sunna wal Jama'a, wato yaɗa da'awa, son alkhairi ga mutane, wanda yan bid'a ba haka suke ba. Yan bid'a ba su damu da yaɗa da'awa ba, yan bid'a ba su damu da yaɗa musuluncin ba ma karan kansa. Inda a ce yadda sunna ta daɗe a nan ƙasar haka bid'a ta daɗe, da yanzu a arewa da wuya in za a samu ragowar Kirista. Amma da biɗa ta yi kaka gida shekara 300 bata musulantar da waɗannan mutanen ba, har sai da sunna ta zo sannan aka fara yin da'awar. Sanin kowa ne wannan abu ne a fili. To wannan na ɗaya daga cikin abin da Ahlus Sunna suka yi fice da shi idan an kwatanta shi da sauran tafarkai waɗanda ba su ba. Ya ƴan uwa musulmi, mumayyizat na Ahlus Sunna wal Jama'a suna da faɗin gaske. Mu koma cikin wancan hadisi kamar yadda na faɗa muku. Na ce da mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce fa inna kullu bid'atin dalala, kowace biɗa bata ce. Wani na iya cewa da ne akwai biɗa kyakkyawa, saboda Shehu Usman bin Fodiyo, Allah ji kansa da gafara, cikin littafin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa ya kawo cewa akwai biɗa mustahsana. To wannan magana ta Shehu Usman dan Fodiyo ba ita ce farau ba, akwai malamai marubuta da suka riga shi rubutawa. Daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin karkasa biɗa zuwa ga hukunce-hukuncen shari'a guda biyar akwai Al-Izz bin Abdussalam da ake kira Sultanul Ulama, cikin littafin Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam ya karkasa biɗa zuwa ga kashe-kashen shari'a guda biyar, cewa hukunce-hukuncen shari'a akwai wajibi, akwai mustahabbi, akwai haram, akwai makaruhi, akwai ja'izi. To sai ce ita ma biɗa haka take, akwai biɗa wajiba, akwai biɗa makaruhiya, akwai biɗa mustahabbiya, akwai biɗa muharrama, akwai biɗa ja'iza. Wannan magana duk da wancan malami dan Shafi'iyya ne, kuma tsakaninsu da zamanin Shehu Usman akwai rata sosai da sosai, da haka zai wahala wani ya ce aurensa ya koya ko a cikin, amma zai iya ya gani cikin littafinsa. Amma abinda aka fi tsammani, al-Imam al-Qarafi, ɗaya daga cikin manyan malamai na zamar Malikiya, ya ɗauki wacce magana ta Izzu bin Abdussalam ya sa a cikin littafinsa, wanda ake tsammanin Shehu Usman shi kuma a cikin littafin al-Imam al-Qarafi ya ɗauka tun da shi ɗan Malikiya. To da haka dai silsilar magana ga wanda ya faro ta, amma kafin Izzu bin Abdussalam ba taɓa samun wani wanda yake biɗa kyakkyawa wace ba. Sannan kuma bayan Izzu bin Abdussalam ya faɗi wancan magana, malamai ba su ƙyale shi ba, sun ce da shi a'a, wannan magana na cewa akwai biɗa mai kyau ba akan hanya take ba, sun yi masa raddi tun a zamanin sa. Kuma abin sha'awa shine daga cikin malaman da suka yi raddi kan wancan magana ta Izzu bin Abdussalam, wanda suka nuna kwata kwata biɗa ba wata biɗa mai kyau, akwai ɗaya daga cikin gaggan malamai a mazhabar Malikiya, shine Abu Ishaq Shatibi, a cikin littafin sa Al-I'tisam, wanda shi ya fito fili ya karkare zance akan cewa babu ko ta biɗa mai kyau, tunda manzon Allah ya ce kullu bid'atin dalala. Kuma anan ya kawo wata riwaya ta magana ta Imam Malik ibn Anas, wanda Imam Malik ke cewa man ibtada bid'atan far'aha hasanatan faqad za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama khana risala. Yace dukkan wanda ya kirkiro biɗa kuma sai ya riƙa ganin wai kyakkyawa ce, to kamar ya riya cewa manzon Allah yayi ha'inci ne, tunda Allah ya ce da manzon Allah tun manzon Allah bai bar duniya ba, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau na cika addinin ku a gare ku, a yau na cika muku ni'imata a gare ku, na yadda muku da musulunci ya zama addini. Maganar cika addini na nuna kenan wani ba zai ƙago wani abu daga baya ya kawo ba ya ce gashi kuma addini ne. Sannan duk abin da aka ƙago kuma to kuma ya zama mummuna kenan, ba zai taɓa zama kyakkyawa ba. Abin da Imam Malik nufi yace dai idan ka ce za a ƙago wani abu bayan wannan ayar kuma ya zama kyakkyawa, to kana nufin manzo Allah ya yi ha'inci, ga wani kyakkyawan abu bai faɗa ba har ya bar duniya, sai da ya bar duniya sannan waɗansu suka faɗa wa mutane, wanda duk wanda ya faɗi wannan yayi kuskure. Da haka da ya'yan uwa musulmi, babu wata biɗa da za a ce mata kyakkyawa. Abin da zai maka gingirin shine a ce Shehu Usman bin Fodiyo, Allah ji kansa da gafara, ya faɗa abu cikin littafinsa, wani ya zo ce ba haka bane ba, suka ce ai ba wai ta aka yi mu da muke raye yanzu ne muke raddi ga Shehu Usman, an riga an yi raddi a kansa tun ma kafin shi yanzu, dan maganar ake raddi ba a kansa shi karan kansa ba, dan wanda ya fara maganar shine Izzu bin Abdussalam a cikin littafin Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam, Al-Qarafi ya zo mai ta. To su waɗanda suka yi raddin akan waɗancan suka yi tun kafin ma zuwan Shehu Usman bin Fodiyo da shekaru kusan 400 ko 500 da suka wuce baya. Kaga tsohuwar magana, kuma raddin akan ta ba tsohon zance ne, ba sabon zance bane. Kuma wanda suka yi raddin cikin manyan malamai na mazhabar Malikiya, Wanda suka yi ƙoƙari suka yi wallafa. Kuma wani abin sha'awa shine a cikin malamai na al-mazahib, a'immatul mazahib ko kuma al-mazahib al-fiqhiyya, zaka iya samun cewa lalle mazhabin Imam Malik na ɗaya daga cikin mazhabobin da aka fi tsananta wa raddi ga 'yan biɗa, domin littafin wato Abu Shama ala inkar al-biɗa, al-ba'is ala inkar al-biɗa wal hawadith na Abu Shama na ɗaya daga cikin mashahuran littattafai wajen raddi ga 'yan biɗa. Haka shi littafin al-I'tisam na Abu Ishaq Shatibi na ɗaya daga cikin mashahuran littattafai da ake kafa hujja da su wajen raddi ga 'yan biɗa. Haka littafin al-Muwafaqat da aka yi shi kan usulul fiqh, amma akwai waɗansu ka'idoji na raddi akan 'yan biɗa. Dukkan su waɗannan kaga 'yan malikiya ne. Da haka wannan yana daga cikin abin da mazhabin Imam Malik ya fice da shi, ko malaman mazhabin suka yi fice da shi. Ba wata biɗa da za ta ɗaga kai ballantana sai sun yi ƙoƙarin murƙushe ta, ba ta kai labari ba. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. A taƙaice dai, maganar manzo sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin dalala na nuna babu yadda za a samu wata biɗa wadda za a ce mata wai ainihin kyakkyawa ce. Dukkan biɗa bata ce, dukkan biɗa bata ce, babu wata biɗa da take kyakkyawa. Ya rage abu ɗaya a wannan ɓangare. Wani na iya cewa, yaya za ka yi da maganar Umar dan Khattab da yace ni'matul bid'atu hadhihi, ni'matul bid'atu hadhihi? Ya zo cikin masallaci shi da waɗansu sahabbai da daddare, sai ya ga mutane suna sallar tarawihi ƙarƙashin ko bayan limami guda ɗaya. Sai yace ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan biɗa. To anan shi lafazin albid'a din ya kamata ka tambaya ma'anarsa, domin kalma daga cikin kalmomi takan ɗauki ma'ana guda biyu, ma'anarta a larabci tsantsa da ma'anarta kuma a shari'a. Yanzu idan ka ɗauki kalmar as-salatu, kalmar as-salatu a tsantsan larabci na nufin addu'a, addu'a kenan. Eh, addu'a ita ce sallah, tunda Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Idan ka karɓi zakar mutane za ka rabawa talakawa, to kai musu addu'a. Shi yasa da ya karɓi zakar iyalan gidan Abu Aufa ya ɗaga hannu ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, yayi musu addu'a. Kaga as-salatu a cikin wannan aya da ma'ana addu'a. To amma sallah a yare na shari'a, a shari'ance a cikin musulunci, wata ibada ce wadda take ginuwa akan tsayuwa da karatu da ruku'i da sujada da karatun tahiya, ana buɗe ta da kabbara, a ƙare ta da sallama. Wannan ita ce sallah a islahin shari'a. To kaga na idan mutum yace nayi sallah, zaka fahimci cewa yayi addu'a yake nufi ko kuma yayi sallah wata ibada sananniya da aka sa suna sallah a shari'a. Lalle wannan ma'anar ta biyu ita ake nufi. To amma ya iya yiwa ya kawo ta kuma yana nufin wacce ma'anar ta farko. Umar dan Khattab lokacin da yace ni'matul bid'atu hadhihi, baya nufin biɗa bi ma'anaha shar'i, yana nufin biɗa bi ma'anaha lughawi. Ma'ananta ta lugha yake nufi, ba ma'ananta ta shari'a ba. Zaka fahimci wannan idan ka san cewa ya sanya wa tarawihi suna biɗa, domin biɗa a harshen shari'a, kamar yadda Imam Shatibi yayi ta'arifinta a cikin wancan littafi na al-Islam, yace tariqatun fi dini mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. Idan mutum bai tambaye ka me biɗa a shari'a, sai ka ce tariqatun fi dini, wata hanya ce a addini. A sai idan mutum ya ƙago wata hanya a rayuwa ba cikin addini ba, ta zama biɗa. A iya kiranta biɗa a lugance, amma ba a shari'ance ba. Da haka jirgin sama da mota da kwamfuta da kumbo da speakers da amplifiers da muke amfani da su da mic, microphone da talabijin da rediyo, dukkan su waɗannan biɗa ce duniyawiyya, ba biɗa diniya ba. Zargi da yazo kan biɗa, zargi da yazo kan biɗa diniya, ba biɗa duniyawiyya ba. Biɗa duniyawiyya ba a zargi mu ta kirkiro injin niƙa, ya kirkiro hula, ya kirkiro riga, wannan biɗa ce duniyawiyya, ba a zargin mutum dan yayi. Amma biɗa diniya, ya kirkiro salati, ya kirkiro sallah, ya kirkiro azumi, ya kirkiro zikiri, ƙirƙira wanda ba daga taskar manzon Allah ba, to wannan ta zama biɗa diniya. Irin ta ce ake zargi da aka ce kullu bid'atin dalala, amma ba irin wancan ba. Zaka fahimci wannan a wannan magana ta wannan malami dan malikiya da yace tariqatun fid dini. Ya faɗi wannan dan ya fitar da me tariqatun fid dunya. A tariqatun fid dini, wata hanya a addini, muhtara'a, wadda aka ƙago, ba ta faru a baya ba, yanzu mutum ya fara.
Da can babu ita, yanzu mutum ya kago ta. Tudahi shar'iyya, kuma ta yi kama da shari'a, ta yi kama da hanyar shari'a. Kaga bid'a ta yi kama da me? Shari'a. Ha, salati ne, Allah kuma ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Zikiri ne, Allah kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu zikrullaha zikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila. Kaga ta yi kama da shari'a, amma inda rikicin yake, sigar da aka yi salatin da ita ba daga bakin manzon Allah take ba. Manzon Allah ya koyar da Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sai wani kago wani salatin da ba wannan ba da suna ko salatul fati ko salatin tunajjina ko as-salatun nariya. Kaga duk waɗannan ba daga bakin manzon Allah suke ba, amma mai yi zai ce me yake yi? Salati. Kaga yayi kama da shari'a, amma kuma ba shari'a ba ne ba. Shi yasa shi Shehu Usman da ya zo a cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa sai ce ihdasu amrin fi dini yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Kagar da wani abu cikin addini wanda yayi kama da addinin amma ba addinin ba ne. Yayi kama da addini, salatul fati ta yi kama da addini amma ba addini ba ne, tunda ba daga bakin manzon Allah ta gangaro ba. Salatin tunjina da salatin nariya sun yi kama da addini. Azumin watan Rajab na tsofaffi yayi kama da addini, amma kuma tunda ba daga manzon Allah yake ba addini ba ne ba. Da haka tariqatun fi din muhtara'a tudahi shar'iyya. Idan ka tambayi dan biɗa me yasa kake, zai ce aljanna yake so samu, zai ce ibada yake, lada yake nema. Sai ce yuqsadu bisuluki alaiha almubarakatu fi ta'abbud lillah. Wato abin da ake nufi wajen ƙago wannan hanya, kaiwa matuƙa wajen bautar Ubangiji. Duk mai biɗa zai ce so yake samu lada, so yake kai matuƙa wajen bauta ga Ubangiji. To a nan ba za ka yi masa inkari ba, sai ka ce kyakkyawan niyyar ka abin nema ne, domin Allah baya karɓan aiki sai da niyya. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Amma niyya kadai ba ta sa aiki ya zama kyakkyawa, sai kuma yan aikin ya zanto manzon Allah ya san da shi. Dan kai kyakkyawan niyya akan aikin da manzon Allah bai koyar da shi ba, wannan kyakkyawan niyya ba ta tsayar da aikin ba. Ina fata an fahimta. Mutum ya zo zai sallah azhar sai ya raka'a biyar, tambaye shi ta kyakkyawan niyya ne, alheri nake so in kara, da haka sai na kara raka'a ɗaya. Kyakkyawan niyya za ta tsayar da shi wannan sallah ta zama karɓaɓɓiya? Ya zo azumin watan Ramadan sai ya yi 32. A tambaye shi me yasa wane kuma yau sallah kana azumi? Ce wallahi so nake nawa yafi na kowa, wani yayi 30 ne yana son yi 31. Kyakkyawan niyyar nan sai ta sa ake zama karɓaɓɓe. Ya je tsawafi, a madadin kewaye bakwai sai ya kewaye 10, ya ƙara uku, wannan sai sa karɓi tsawafinsa. Ya je sa'ayi, a madadin yayi guda bakwai sai yayi takwas ko bakwai da rabi, sai a karɓa. Sallan magriba sai ya raka'a uku da rabi, in zai iya wa a yi rabin raka'a ko ya raka'a huɗu, kaga dai ba za ta karɓu ba. A sai kyakkyawan niyya ba ta sa aiki ya karɓi, sai aiki ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka dai a nan gurin zaka samu da yawa daga cikin mai biɗa yana da kyakkyawan niyya, amma inda ya kuskure hanyar yin aikin. Ita ko kyakkyawan niyya daban, hanyar aiwatar da aiki daban. Idan hanyar aiwatar da aiki ta yi kyau, to sai kai kyakkyawan niyya, abu bai in sun haɗu sai aiki ya zama karɓaɓɓe. Amma kana da kyakkyawan niyya, hanyar aiwatar da aikin ba ta da kyau dan manzo Allah bai koyar ba, aikin ba zai zama kyakkyawa ba. A'a, kana da kyakkyawan aiki amma niyyar ka ba ta da kyau, kayi niyya dan wani, Allah ba zai karɓa ba ko da aikin irin na manzon Allah din ne. Sai abu guda biyu sun haɗu da juna. Dan akan wannan aka gina ma duk ibadar duniya, an gina ta ne kan la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kalmar la ilaha illallah abin da take nufi kar ka bauta kowa sai Allah, kuma dai shi zaka yi ibadar. Kalmar Muhammadur rasulullah tana nufin kar ka yi ibadar sai yadda ya koyar. Ko Allah kai wa bauta da abin da manzon Allah bai zo da shi ba, Allah ba zai karɓa ba. Kuma ko abin manzon Allah zo da shi sai ka bauta wa Allah amma da niyyar da ka gwama wani tare da Allah, kuma Allah ba zai karɓa ba. Sai waɗannan ababai biyu dole mu yadda da su, dole mu karɓe su. Dan haka dai ita biɗa tariqatun fid dini, hanya ce a addini, wato ba a cikin rayuwa ba, muhtara'a. Dan a cikin rayuwa manzon Allah bai wa mutane shigege, abin da ya sani ya faɗa, wanda bai sani bai shiru. Amma cikin addini kuma su mutane ba su wa manzon Allah shigege, abin da manzon Allah ya faɗa shi za a yi, wanda bai faɗa ba kuma ba za a yi ba. Dan rayuwa tana da faɗi, wani garin daban an kawo naman dabo daga wani gari aka ajiye ga manzon Allah ya kici. Khalid bin Walid ya ja akwashin gaban shi ya dan dandana, ya ga manzon Allah ya shiru bai ce masa kuma bai, sai ya ci gaba da ci. Aka tambaye manzon Allah me yasa baka ci bai ce babu shi a garin mu, dan haka sai zuciyata take kyamarsa, bai taba ganin shi ba, babu shi a garin su. Lamari ne, amma tunda bai yi inkari ba ya nuna za a iya mai, za a iya ci. Mutane suna kililin dabino, manzo Allah ce dan me kuke kililin dabino kuna bata kanku lokaci? Manoma ƙwararru ta fuskar dabino suka ce da manzon Allah Yo aiko yana yin amfani, sai ce yana yin amfani, suka ce eh gashi an sa gonar wani yayi, ai mutane suna yi, sai ce ko kuka fi ni sanin yadda kuke harkokin ku na duniya, ku je ku yi kayan ku. Amma a lamarin addini, ibada, zikiri, salati, azumi, ba wanda ya sai ce komai sai manzon Allah. Duk wanda ya kirkiro wani abu daban ba wanda manzon Allah zo da shi to yayi kuskure. Dan haka lokacin da Umar dan Khattab ya ce ni'matul bid'atu hazihi, shi yana magana akan biɗa a ma'ananta na lugha ba a ma'ananta na shari'a ba. Yaya bayanin abin yake? Yadda abin yake shine, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin sa, hadisi ya tabbata cikin Bukhari, ya tabbata cikin Muslim. A lokacin sa, hadisin Ummu Aisha, ya fito bayan sallar Isha'i masallaci, Ummu Aisha ta zo ta shimfiɗa masa tabarma bayan mutane sun yi isha'i kowa ya tafi gida, ta shimfiɗa masa tabarma a masallaci cikin azumi ne. Sai ya fito ya sallar tarawih, sai waɗansu mutane suka gaishe, sai suka bi shi suka yi sallah tare da shi. Wace gari sai suka tsegunta wa mutane, jefa manzo Allah ya fito ya sallar dare mun bi shi. Aka ce haka ne, sai adadin mutane ya karu. Manzo Allah ya fito ya ga mutane sun karu sama da naje, bai ce kuma ba, sai ya sallah tare da su. Wace gari adadi ya ƙara karuwa, a dare na huɗu sai mutane suka cika suka yi dafifi hatta daqa bihimul masjid, har masallaci ya musu kadan, sai manzo Allah ya ki fitowa. Har suka yi ta cewa as-sala as-sala, manzo Allah ya ki fitowa. Sai da aka wayi gari da safe ya ce na abin da yasa ban fito ba, ina jin tsoron kar in zo in fito mu ci gaba da yin sallan tarahihin nan a wajabta muku ita, in an wajabta muku kuma ba za ku iya ba. Tunda manzo Allah ya sallace ta hasso uku tare da jama'a, ya nuna yin sallan tarawihi a cikin jam'i menene? Sunna. Amma me yasa manzo Allah ya ki fitowa a yi tare da shi? Jin tsoron a wajabta. A yanzu in ni na fito ko kai ka fito, sai ka ce kai kuma kai ma gobe kar ka fito dan kan jin tsoron a wajabta. Kai kuma ai za maka wahayi, malaika Jibril bai san hanyar gidanka ba, ko da kai me yana ka a ciki? Ina jin malaikan mutuwa ne da ya san hanyar gidan kowa, amma ba mamaki malaika Jibril bai san hanyar gidanka ba. To kaga a nan kai ba za ka ce ba, kai kuma ba za ka fito ba. To amma da manzon Allah ya daina fitowa din, sai kuma sahabbai suka ci gaba da yin kayan su a gida. A hankalta ba za su fito kuma su iya nada wani ba, amma sun yarda cewa yin ta a cikin jam'i sunna ne, amma manzon Allah baya son ya fito dan kar a wajabta. Har ya bar duniya ba a ci gaba da yin sallar tarawih kuma a cikin jam'i ba. Sannan Abubakar Siddiq ya zo ya shekara 2 ba a tarawih cikin jam'i. Lokacin Umar dan Khattab mutane sukan zo masallaci, wani lokacin sai ga mutum biyu sun sa mutum ɗaya ya musu limanci, wajen ka ga mutum biyar sun sa ɗaya ya musu limanci. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ce me zai hana wannan jam'in ɗaya biyu uku da suke sallan nan ta dare a haɗa su ƙarƙashin limami ɗaya? Sai aka haɗa su ƙarƙashin limami ɗaya cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Da Umar dan Khattab ya fito ran gadin dare sai ya ga suna yin sallah, sai ya kalle sai ce ni'matul bid'atu hadhihi, madalla da wannan fararren abu. A nan fararren abu wanda ba ya da asali cikin addini, ko wanda yana da asali amma an kwambi ba a yi shi ba yanzu.